Ne daga Allah Ta'ala. Kuma shi wannan taro na tunawa da haihuwar Annabi Isa ba yau aka fara shi ba, daɗaɗɗen al'amari ne a tarihin musulunci. Har ila yau kuma ba a nan aka fara shi ba, ana yin sa musulmi da waɗanda ba musulmi ba, kiristoci kenan, a ƙasashe daban-daban, kamar irin su Iran, kamar irin su Iraki, kamar irin su Labanan musamman. Hakanan ana irin waɗannan tararruka a Syria, ana irin wannan tararruka kuma a Ethiopia. Kuma ya zama iri ɗaya sak, sai dai a ce tunanin wane da wane ya yi kama. Wato inda za ka tara musulmi, za ka ga cewa ai duk da cewa suna amsa sunan musulmi, amma akwai bambance-bambance a wurare daban-daban, ko? Haka nan inda za ka tara kiristoci gaba ɗayansu, wato su ma haka za ka ga duk da cewa sunan su kiristoci a dunkule, amma akwai bambance-bambance a abubuwa daban-daban. Haka Allah Ta'ala ya ga dama, haka yi, ba bisa haɗari kuma ya haka ba, saboda haka akwai hikima, akwai sirri da ya haka. Ba sai na maimaita abubuwan da 'yan uwa suka faɗa ba, irin su Rabaran Mika'ilu da Sheikh Usman Abul Bashir Al-Ja'fari. Wato ba sai na maimaita abin da suka faɗa ba, amma a gurguje don lokaci ba zai bani ba. Mahalicin sammai, mahalicin ƙasai, mahalicin kowa da kowa, babu wanda bai imani da wannan ba. Hakanan da musulmi da Kirista sun yi imani dangane da dukkan annabawa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kirista ya yi imani da annabawa tun daga Annabi Adamu har zuwa kan wato ainihin annabin da bai ma zo ba. A dunkule Kiristoci sun yi imani, ko ba haka ba ne? Ga Kiristoci suna jina. Duk wanda Allah ne ya aiko shi. A sanda musulunci ya bayyana a Makka, mushrikan Makka suka cutar da annabi da sahabbansa, sai ya ce musu, ku tafi Habasha, akwai sarki Kirista a Habasha, shi a wurinsa ba a yin zalunci. Haka manzon Allah ya faɗa. Shi a wurinsa ba a zaluntar kowa. Kuma haka aka yi. Musulmi suka yi gayya, suka yi hijira a can, kuma suka samu aminci. Har ma waɗansu mutanen Makka suka bi su can, suka ce, a ba mu waɗannan mutanen, danginmu ne, sun mana laifi. In ce, dan me za a ba ku su? Suka ce, ai saboda ba addinin ku ɗaya ba. Yace, saboda ba addinin ku ɗaya ba sai a cuce su kuma? Ba za a ba ku su ɗin ba, ya kore su kawai. A nan musulmi suka ci gaba da rayuwa har sanda aka yi hijira daga Makka aka dawo Madina. A nan muna iya buga ƙirji mu ce, wato wurin hijira na farko a tarihin musulunci, wurin hijira na farko Afirka ne. Wato musulunci ya fara zuwa Afirka kafin ya je Madina. Ka lura da wannan? Kuma waɗanda suka fara karɓar musulmi a tarihi, suka ba su mafaka, suka ba su kariya, su wane ne? Kiristoci ne. Wannan haka yake a tarihi, haka yake wato ainihin rubutacce. Saboda haka kaga wannan shi ma aminci, wato yarda da adalci ke wato ainihin ya samo asali ne tun daga wannan lokacin. Hakanan kuma idan kuka lura, wato a Madina manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zauna da Kiristoci, ya zauna da su, wato ya yi zumunci tare da Kiristoci, ya zauna tare da su, ya mutunta su, ya darjanta su, ya kimanta su. Har ma sukan zo masallaci a zauna, a yi hira, a tattauna, tattaunawa ta ilimi, ba ta cin zarafin juna ba, ba ta ɓata juna ba, a'a. Ka gane, idan lokacin sallah yayi, musulmi su ta, amma ya zo a ruwaya cewa akwai wasu baƙi Kiristoci da suka ziyarci manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka yi ɗan kwanaki daga 3 zuwa sama a masallacin manzon Allah suke kwana, har ma wato ya zama na kan cewa ya dace da Lahadi, ya zama na kwanakin da suka yi a wurin manzon Allah ya dace Da Lahadi sai manzo ya ce musu, sai suka ce to ya Rasul, ya Muhammad, yanzu ga shi Lahadi ta zo kuma muna cikin masallacin ka ba mu gama tattauna ba, ya kake gani? Sai ce a ku yi ibadan kuma. Kawai aka ba su kuɗi suka ci gaba da ibadunsu a masallacin Madina na Annabi.
Salawatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Ga wannan ita shine kaza, wannan ba a nan take ba. Ku ji tsoron Allah, inna akramakum inda Allahi atqakum. Wanda yafi kowa a wurin Allah subhanahu wata'ala shine wanda yafi dan uwansa adalci. Haka Allah ta'ala ya faɗa. Ba wai saboda kana namiji ba ko saboda kina mace, ba saboda kai musulmi ba ne ko kai kirista ne ko kai a'a. Da gaske kai musulmin ne, da gaske kai kiristan ne, da gaske kai mabiyin Annabi Muhammadu ne, da gaske kai mabiyin Almasihu ne. To wannan shine abin da ya fi muhimmanci. Musulmi da kirista duk sun yi imani da mu'ujizozin mahaifiyar Annabi Isa, sai da Maryam kenan. Mu'ujizozin da aka rawaito game da ita cewa ta haihu wato ainihin ba tare da namiji ba, wanda Allah ta'ala ya nuna ikonsa da ƙudurarsa. Mutane abin da muka sani, ba yanda za a yi mace ta samu ciki sai da ɗigon maniyi na namiji. To sai Allah ta'ala ya nuna mana cewa shi mai iko ne akan komai. Sai ya halice ya turo mala'ika wanda ya ajiye ruhinsa a mahaifar Sayyida Maryam, sai gashi ta haihu ba tare da namiji ya kusance ta ba. Kuma ta fito bainar jama'a da ɗan jariri. Yahudawa suka fara mata terere, suna cewa muna ganin ki kamar mutuniyar kirki, kaza da kaza kaza, ya aka? Sai ta nuna ɗan jaririn nan, sai ɗan jaririn nan kawai ya kama magana, ya rinka yin magana, mutane suka yi garau suna jin kawai wato ga ɗan jariri yana magana. Wannan shi ma mu'jiza ce wadda musulmi sun yi imani da ita. Musulmi sun yi imani ba shi ne akmahu ba. Akmahu shine wanda aka haife shi wato da gurbin idan shafaffe. A lokacin an yi wata annoba a duniya, shigen irin yadda aka yi corona a duniya, sai aka rinka haihuwar jarirai gaba ɗaya fuskar a shafe. To a lokacin ba magani, duk duniyar nan ba magani, sai an zo gurin Yesu Almasihu, Annabi Isa ɗan Maryam. Da an zo sai ya shafa kawai, da ya shafa sai ka ga tsagu sun fito, ƙwayar ido ta bayyana kawai, shikenan. Haka nan kuma abarasu ba a jazamu ba ne, ba jazam ba ce. Wato ita irin wancan nau'in kuturtar, irin wanda yatsu suke kudindilewa ne. An yi wannan annoban a lokacin. Shi ma da an kawo mutum wurin Annabi Isa, da ya kama hannun ya shafa, sai kawai a ga yatsu sun dawo sababbi, shi kenan ya warke, an gama da izinin Allah. To haka nan duk waɗannan mu'ujizozin waɗanda Alƙur'ani ya kawo su, waɗansu kuma hadisai sun kawo su, to duk musulmi sun yi imani da waɗannan kamar inda kiristoci suka yi imani da su. Haka nan kuma wato musulmi da kiristoci duk mun yi imani kan cewa Annabi Isa alaihi salamu zai dawo. Akwai ɗan saɓani a nan, amma ba shi da yawa. Musulmi imaninsu da dawowar Annabi Isa sun ce wato ainihin saboda ba a ma iya kashe shi ba. Inda kisa take a wurin kenan, sai Annabi Isa da sahabbansa sai suka ɓuya a wani gida. To suna cikin gidan, sai wani daga cikin sahabban Annabi Isa sai ya tsorata, sai ya firgita, sai ya zo wurin Annabi Isa ya ce, ya annabin Allah, kai min izini in je in samo mana abinci da ruwa, ba mu da abinci, ba mu da ruwa. Sai ce ba damuwa, kana iya tafiya. Sai ya fita. Yana fita, Annabi Isa ya ce wa sauran sahabbansa, kun ga wani fa ya canza ne, yanzu imaninsa ya rushe, ya tafi ne ya je ya gaya wa sarki inda muke. Suka yi ta mamaki, ashe ka ga abin wato an daɗe ana yi, ko ba haka ba, ko ba haka ba? Saboda ran sarki ya daɗe, a bani aminci. Aka ce an baka. Ya ce ba za a yi mun komai ba. Aka ce kai ba za a yi ma komai ba. Ya ce to Isa yana wuri kaza da shi da suwana da suwana da suwana da suwana. Suka ce to mu tafi aje. To shine ana zuwa Sai ya ce bari in fara shiga sai ku biyo bayana. Shi wanda ya yi gulmar, wanda ya je wannan, kun san gulma ba ta da kyau ba, munafunci ba shi da kyau. To wanda ya je wannan gulman da ya shiga sai ce yawa na dawo, na dawo, sannan ku. Suka ce ina abinci, ina ruwan? Sai ina zuwa. Sai ya fito, yana fitowa sai ce da sojojin ku taho, yana nan. Sai suka matso suka cafke, suka ce waye kuma yake nan? Kai muke nema da mai. Wato kamarsa Allah ya juya kamarsa da mu'jizan Annabi Isa, sai Allah ya maida kamar wannan munafikin ta zama irin kamar Annabi Isa. Sai suka cafke suka ce ai kai muke nema dama. Yace a'a yana ciki. Suka ce wane ne? Ai kai muke nema, ba kai ne Isa ba? Yace a'a yana ciki. Suka ce dan kaga mun kama ka zaka tsorata kuma. Kawai suka cafke shi suka tafi da shi, to suka je suka rataye shi. Wannan shine a kisar musulmi. Ka fahimci bambancin ko? Amma a wurin kiristoci wato sun iya kashe Annabi Isa, wato amma bayan sun kashe shi sai Allah ya tashe shi. A wurin musulmi wannan ba mustahili ba ne. A kashe mutum Allah ya tashe shi mustahili ne? Yana ya yiwu da yawa ma ya sha faruwa. Waye yake tashin ba Allah ba ne? Ba yana da iko akan komai ba? To da suka kashe Isa sai Allah kuma ya ga dama sai ya tashe shi ya tafi da shi sama, kuma yana nan kuma zai dawo. Zai dawo ya taya wato ainihin almahadiyu mai dogon zamani ya taya shi tsarkake wannan duniyar daga barna. Nan kuma muna sauraron bayyanar su, Allah ne ya san lokacin bayyanar, amma suna nan dab da bayyana. An ce idan suka bayyana to lokacin duniya za ta yi daɗi, lokacin wato zaman lafiya zai bazu a duniya. Idan suka bayyana wadata za ta yawaita a duniya. Kai an rawaito cewa ma idan suka bayyana wato yaƙe-yaƙe sun ƙare, za su kawo ƙarshen yaƙe-yaƙe a duniya. Aka ce saboda aminci a lokacin idan suka bayyana to da kura da akuya za su yi kiwo a guri ɗaya ba tare da kura ta cinye akuya ba. Idan suka bayyana maciji zai zama ba shi da dafi, ta yadda za ku ga yara 'yan ƙanana a Husainiyan nan da sauran wurare suna wasa da maciji kawai su rataya a wuya suna wasa da shi saboda ba shi da guba. Ka san shi asalin maciji fa daga baya ne ya zama muguwar halitta, amma kyakkyawar halitta ce da ganin sama. To zai dawo kyakkyawar halittarsa ya zama abun wasa a hannun yara saboda aminci ya bazu a duniya. Talauci za a yi bai bai da shi, ce tafi shi kenan kuma an gama da kai, za a daina talauci. Har sai an waye gari a duniyar nan da muke ciki babu matsiyaci, ba wanda zai ce ya nema ya rasa. Albarkacin wa? Albarkacin waɗannan bayan kaza an dace. Sai kun ce mun dan saurara lokaci ya kubuce maka. Ya ishe ka misali cewa wato ainihin lokacin da musulunci ya kafa a Madina, to sahabbai da yawa sun yi shahada saboda kare waɗanda ba musulmi ba, kiristoci da suke cikin Madina. Ka je ka bincika tarihi za ka ga wannan. Musulmi da yawa sun yi shahada. Shi yasa ma Allah ta'ala yake cewa walaula dafu'ullahi nasa, wata ruwayar kuma walaula difa'ullahi nasa ba'dhum li ba'd. Ba dan Allah yana ba wa mutane kariya da wasu mutanen ba. Aka ce wancan lokacin ake nufi, lokacin da waɗansu daga sahabban manzon Allah suka ba wa waɗanda ba musulmi ba, musamman kiristoci a Madina kariya. Aka ce ba don wannan kariyar ba, lahudimat sawami'u, da tun a lokacin an rugurguza wato sawami'u. Sawame shine wuraren coci-coci kenan, su ne sawami'u. Wa biyau, da wuraren bauta irin na Yahudawa, wa salawatu, da wuraren addu'a, wa masajida, da kuma masallatai yuzkaru fi asmillahi kathira. Wato ba dan kariyar da wasu mutane muminai waɗanda sahabban manzon Allah ne ba suka ba wa kiristoci da waɗanda ba musulmi ba a Madina, to da a lokacin an rugurguje coci-coci. Kaga wannan ya nuna ashe aikin musulmi, daga cikin aikin musulmi har da kare coci-coci.
Ina masu jabin jihadin nan su je su rusa coci ɗin nan, mu ba da mu ba. Mu aikin mu shine ma mu kare coci, ba za a taba ta ba. Dan me za a rushe ta? Allah ta'ala yana cewa ba dan kariyar waɗansu mutane ga wasu ba da an rusa. Sai kuma yanzu ka bari a rusa? Aha, ko kuma ka yaga Bible? Kai yanzu in tambaye ka, ba za a rasa sunan Allah ko biyu kuma. Abu na biyu wanda ya jawo alaƙar musulmi da kiristoci take rushewa su ne 'yan siyasa. 'Yan siyasa na da da 'yan siyasa na yanzu. A da an yi 'yan siyasa, sarakuna da sauransu ko? Duk wanda yake so ya mulki to sai ya ƙoƙari ya kashe 'yan tsiraru. Idan musulmi ne yana so ya mulki ya miƙe kafa, sai ya kashe kiristoci, ya kashe 'yan shi'a, 'yan tsiraru, sai ya miƙe kafa ya mulkinsa. Sarakunan musulmi da yawa sun yi wannan, sarakunan kiristoci ma da yawa sun yi wannan. In suna so su shimfiɗa mulki sai su ce su kiristoci ne, su fake da addinin kirista. Wancan ya fake da addinin musulunci yana kashe bayan Allah, ya kasa halittar ko kuda, amma yana kashewa Allah bayansa. Sai ya kashe bayan Allah saboda ya mulki, ya ce amma shi musulmi ne, in ya gana ma ya ce Allahu akbar ma. Haka shi ma sai a samu wani ɗan siyasa, sarki azzalimi. In na ce ɗan siyasa, ta iya, in siyasa tana da faɗin ma'ana, politics, ta iya yawa basarake ya zama in yana so ya mulki, to kaga a sannan ya zama ɗan siyasa. Ba wai sai mai wanda ya kafa jam'iyya ba misali, ba dole sai wannan ban an ce politics a wannan kalma. Saboda haka tun a wancan lokacin kuma har yanzu ka je ka yi bincike, duk inda ka ga ana rigimar addini, to ba daga addinin ta taso rigimar ba, daga 'yan siyasa ne. Na baka wannan aiki, wani ne yake so ya zama ciyama ko ya zama gwamna, sai ya ga cewa ta ina zan samu farin jini, sai ya duba ya ga su waye mafi yawa. In yana cikin su sai ya ce to dama waɗannan 'yan tsirarin suna so su zo su mulki, wallahi sai mun yi maganin su, mu za mu yadda ba, sai aya aya ya wallahi ba za mu, sai ka ga ana ta kashe mutane ba gaira ba dalili. Wannan ba daidai ba ne. Idan kana so ka gane addini da bambance-bambance da yadda ake zama tare, to ka kalli jamhuriyar musulunci ta Iran. Na so in taho da wani littafi, gaskiyar magana kira ne na wato ƙoƙarin tabbatar da adalci. Kiransa ƙoƙari ne na tabbatar da 'yanci. Kiransa ƙoƙari ne na tabbatar da ƙaunar juna tsakankanin bil'adama. Da gaske ne musulmi ne, kuma mabiyin mazhabin Shi'a ne, amma hatta a cikin musulmi baya cewa ku baro mazhabinku ku dawo nawa. Haka nan a wa'anda ba musulmi ba baya cewa ku baro addinin ku ku dawo nawa. Shi yasa a cikin shahidan mu ma har da Kirista. Julius Nyerere shahidi ne. Ka gane ne, mutumin abin mazaunin Zaria, kuma ya yi shahada. Akwai makabartun shahidai, sai ka ga wannan makabari ne na shahidi musulmi, nan kuma kabari ne na shahidi Kirista. Ka gane, wannan an rubuta sunansa da hotonsa mai ruwa da alamar wata, wannan kuma an rubuta sunansa da hotonsa da kuma alamar cross saboda kashe shi. A dan Allah, inda ya bi su akan zaluncin da suke yi, za su fi ƙoƙarin kashe shi. Kuma in ƙara mana wani karatu, kurosin da kuke gani alama ce ta gwagwarmaya. Idan kuka ga Kirista ya sa kurosin, abin da yake ƙoƙarin ya ce shine, abin da kurosin ɗin yake cewa shine, a shirye nake na ya faɗa da zalunci, a shirye nake na ya faɗa da ta'addanci, a shirye nake na ba da jini na kamar inda Annabi Isa ya ba da jininsa, ko da za a yi min haka ne ma. Ka gane ai, alama ce ta cewa ni a shirye nake ko za a yi min yadda aka yi wa Annabi Isa, ba zan yarda da zalunci ba, ba zan yarda da barna a ban kasa ba. To dan Allah, wannan ba mai gwagwarmaya in ba wannan ba? Hankoron nan gwagwarmaya ba shine ya shahada ba? Saboda haka muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala, wannan aikin da Malam Zakzaki yake yi na haɗa kan musulmi da kiristoci ba yana faɗa da fatan baki ba ne kawai, a aikace ne. Wannan tarihi ya tabbatar da cewa lokacin da aka yi rikici ɗin nan, wani rikici da aka yi na shekaru, ina jin wajejen 2000 da ko Wajejen 12 ne an yi wani rikicin kabilanci mai ƙarfi a Kaduna da Zaria. To nan unguwar Gyallesu, duk kiristocin da suke area nan, to ba wanda aka taɓa wa ko allura. Malam Zakzaki cewa ya kada ku yarda, ba wai rayuwar wani kirista ba, ko allurarsa kada a taɓa. Saboda haka sun taho gidan Malam Zakzaki ne, a nan suka fake. Duk wanda ya tinkaro sai a ce kai saurara koma, ka gane? Saboda haka ba wanda aka taɓa, an gane ai ko? Haka nan kuma mu ma a sauran garuruwa, Malam Zakzaki ya ce in kun ga za a taɓa wani wanda ba musulmi ba, wai da sunan jabin jihadi, to sai yadda ƙarfin ku ya ƙare. Kuma alhamdulillahi mun ga wato ainihin irin wannan zumuncin daga wasu daga cikin kiristoci. Lokacin da muke fafutukar a saki Malam Zakzaki a Abuja, muna yin zanga-zangar lumana. To sau da yawa idan jami'an tsaro suka kawo mana hari, sai ka ga wanda ba musulmi ba, kirista, sai ya buɗe shagonsa ko gidansa, sai ya ce ku shiga nan, sai ya fito ya ta muzuru kina azalaman banza, azalaman wofi. Kaga ai zumuncin yayi amfani ko? Alhali shiga wannan ma shine, amma sai kirista ya buɗe gidansa ya ce shiga nan. Dan Allah zumunci bai yi amfani ba? To haka Allah yake so mu zama, haka addinai suke so mu zama, haka annabawa suke so mu zama. Zan dakata a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.